Nazarta Hausa Novels.
Ra'ayi ne ko son zuciya kashi na 20.
Kawun ya damƙa wa Ummi sadakinta, sannan kowa ya saka ma auren albarka. Ta wajen Ma'amma kuwa dama ta san da ƙudurin tun kafin tafiyarsu. Dafe-dafe ta sa su Uwale suka yi da yawa aka yi ta rabawa maƙwabta. Bakin Ma'amma ya ƙi rufuwa tsabar farin ciki da jin daɗi. Sanda Salman ya riski labarin bayan ya dawo daga aiki ya ce, "No wonder, shi yasa Abba ya dankare ni a ofis kenan kamar yaro." Haka Salman ya yi ta tiƙa wa Ma'amma rawa yana cewa, "Saurani, saurani, Abba ya ɗauka, ni ma zan ɗauka." Haka ya yi ta rawarsa yana waƙa. Ma'amma kam dariya kawai take har da ƙwalla, ta ma kasa cewa komi. Dadi gaba ɗaya ya fice a hankalinsa, duk ya firgice. Duk inda yake zama baya rufe kwana 2 mutane ke korarsa tsabar yadda kansa ke wari, ga wani kumburi mara dalili da yake. Wani lokaci sai yana zaune haka kurum sai a ga ya zunduma ihu, lokaci ɗaya kuma sai ya yi shiru ya hau waige-waige ya ga babu mai kallonsa. Wata rana da daddare Daɗi na laɓe a inda ya saba ɓoyawa yana kwana, ya ga wucewar Alhaji Sani a mota, shi da wani abokin cin mushen su a da, suna tafiya a hankali suna fira haɗe da tafa hannu. Bai wani jira ba haka yayi ta bin motar a guje ta gefe-gefe. Daidai wani makekin gida ya ga sun yi fakin, laɓewa ya can ya ga Alhaji Sanin ya sauka yana gaisawa da mutanen da suka ɗan taru a wajen, wasu masu neman taimako. Wancan mutumin kuma ya tafi. Cikin sanda Daɗi ya saje da mutanen nan, sai da ya daidaici gefen wuyansa ya kai masa muguwar cafka da haƙora. Duk yadda mutanen ke jibgar Daɗi bai sa ya saki Alhaji Sani ba, har sai da ya kai ƙasa ya turmushe. Ihu kawai mutane ke yi suna jibgar Daɗi. Haɗuwa suka su da yawa suka daddage suka fusgosa da mugun ƙarfi. Yadda suka fusgosa haka ya fusgo da naman wuyan Alhaji Sani a bakinsa dama dama da jini. Ihu kawai Alhaji Sani yake yana dafe wajen. Wasu suka yi kansa, wasu kuma suna riƙe da Daɗi da ke lashe bakinsa da ya ɓaci da jini. Zabura ya Daɗi ya zunduma wani gigitaccen ihu da sai da waɗanda suka riƙe sa suka ja baya a tsorace. Kallonsa kowa yake, ba su sake gigicewa ba sai da suka ga ya wawuso tsutsar kansa ya kai baki yana ci. Waɗanda ke riƙe da Alhaji Sani kuma suna ta ƙoƙarin shigar da shi mota a wuce da shi asibiti. Ganin yadda yake ta haɗa zuba ne ya sa ɗaya daga cikinsu ya zame hular kansa da niyyar cire masa babbar rigarsa. Ai kuwa su ma idansu ya sauka a kan tsakiyar kansa. Sakinsa suka yi babu wani tunani na biyu. Da mugun ƙarfi wani ya ce, "Wallahi kowa ya yi ta kansa." Waɗanda suka gani dama sun yi gaba, wasunsu kuwa sai da suka matso suka tabbatar sannan suka arce suka tsaya can nesa inda za su iya hango su. Duk da tsananin azabar da Alhaji Sani ke ji, hakan bai hana sa yin kukan kura ba. Ya yi kan Daɗi da shi ma ya yo kan shi. Muguwar shaƙa suka ma junansu da tsananin mugunta. Mutanen da suka ga za su kashe kansu, wani daga cikinsu ya garzaya wajen 'yan sanda. Lokacin da 'yan sanda suka iso, Daɗi da Alhaji Sani sun kai ƙasa kuma ba su saki juna ba. Duk da bleeding ɗin da Alhaji Sani ke yi, idan nan nasu ya tara jini ya yi jajir. Ko da 'yan sandan nan suka zo, kasa raba su suka. Ɗaya daga cikin su ganin tabbas kashe kansu suke ƙoƙarin ya sa kulkin hannunsa ya yi ta buga wa a hannunsu da ke haɗe, amma tsabar jaraba da bakar zuciya ko motsa hannun ba su yi ba. Haka mutanen da suka guggudu duk suka matso. Mutane na ta ɗaukar bidiyo, wasu ma live suka hau. Kankace mai bidiyo sun fara zagaya inda ba za ka ma taɓa tunani ba. 'Yan sandan nan ba su yi nasarar raba tsakaninsu ba har sai da dan kansu suka saki juna. Kowannensu ya faɗi can gefe wanwar. Tattara su aka yi aka saka a mota, asibitin gwamnatin garin aka yi da su. Tun a hanya Alhaji Sani ke zabure zabure yana sassan kamewa, ga bleeding da ya karu ta hanci, ta baki, ta wuya. Ko minti 10 cikakke bai yi ba da fara wannan abu rai yayi halinsa. Daɗi kuwa da kyar aka karasa asibiti da shi, haushin kare kawai yake yana fusgar naman fuskarsa. Hankalin 'yan sanda ba ƙaramin tashi yayi ba. Ɗaya daga cikinsu ya ciro waya yana ɗauka yana kabbara. Da yake 'yan sanda suka kai shi, shi yasa ba a wani ɓata lokaci ba aka karɓe su. Kafin ma a kai ga shiga da shi emergency, shi ma ya bi bayan abokinsa. Hauwa sarkin kalle kalle a waya, ita ta fara cin karo da bidiyos kala kala. Farko sai ta ga kamar ba Daɗi ba, sai daga baya ta shaida sa bayan gane Alhaji Sani da ta a gigice ta saki kara ta fito falo a guje. Ummi da Abba na zaune, su ma a tsorace suka miƙe. Daɗi ne ya taro Hauwa da gaba ɗaya jikinta ke rawa. Ihun Hauwa ya fito da Zulaihat ita ma a tsorace Abba ke tambaya ta lafiya. Kafin Hauwa ta yi magana wayar Ummi ta fara ringing, ko ta kanta bata bi ba, suna jiran jin ta bakin Hauwa. Wayar hannunta Abba ya warta ganin ta kasa magana tana kuma nuna wayar hannunta. Zazzaro ido ya haɗe da faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Murya na rawa Ummi ta ce, "Lafiya dakta?" Miƙa mata wayar. Tsayi tai tana ƙura ma wayar idanu tana kallon mummunan bidiyon da ko kai waye ka kalle sa sai hankalinka ya tashi.
Ta can gefen kuma Anti Kyauta na ta an tayo wa Ummi kira, ita ma ganin bidiyon kenan ta kira. Zulaihat ma na gani ta fashe da kuka tana ambaton sunan Ubangiji. Ummi kam duk da abin ya gigita ta, amma ba ko digon hawaye a idonta, tausayin yaranta kawai take ji, shi ma dan dole sai an alakanta su da sunansa ne. Salman ma hankali a tashe ya nuna wa Ma'ama, tana fara kallo ta shaida fuskar Daɗi. Kasa kallo ta yi gaba ɗaya, ita ma jikinta ya hau rawa, tsoron Allah na daɗa kamata. Da sauri ta ce, "Kira min abbanka." Mutanen gari da suka san Daɗi da Alhaji Sani sun gigice. Daga can gefe kuma ba a san wanda ya rubutu ba a ƙasa sak kalar bidiyon da ya ɗasa da maganar 'yan shan jini ne. Gaba ɗaya gari ya hautsi ne, mutanen babban layi, tsohon gidan Daɗi, suka banka ma gidan wuta. Waɗanda suka san sabon gidansa kuwa suka yi masa dirar miki. A nan da yawa aka shaida tabbas ɗan shan jini ne, tun daga kawunan ƙwarangwal ɗin mutane ne. Mutane da dama gidan suka shiga suna fashe-fashe. Wasu matasa masu zafin kai suka cinna ma gidan wuta. Gidan Alhaji Sani da ƙyar iyalansa suka tsira da ransu, shi ma banka ma gidan wuta mutane suka, bayan tabbatarwa da shi ma aka a gidansa, wanda iyalansu sun girgiza jin lamarin. Mutane lungu da saƙo ana ta Allah wade, Allah ya tsine. Sai washe gari dangin mamatan suka samu aka ba su gawar yan uwansu, su ma ba dan ransu ya so ba. Da sassafe Abba ya sa Ummi da yaranta suka shirya, ya ɗauko su zuwa gidan Ma'amma. Ita ma a shirye take fes, dan da maganar tafiyar ta kwana. A waje Abba ya tsaya, Ma'amma da Salman suka fito. Sakowa Ummi ta yi daga gaba ta koma baya, Abba kuma ya koma inda ta tashi, Salman ya zauna a matsayin direba. Su huɗu dukkansu a baya suka zauna. Sosai Ma'amma ke jajanta abun har suka yi nisa, banda nasiha babu abin da take yi ma Zulaihat da Hauwa. Tafiyar da bata wuce awa 2 ba ta kai su ƙauyen. Sun iso kenan aka iso da gawar Daɗi. Kun san ƙauye da gulma. Kankace mi waje ya cika damƙon, kowa yana so ya karas ya je ya ba da labari. Da ƙyar dai aka shiga da gawar Daɗi ciki. Kallo ɗaya za ka yi ma'anna ka tausaya mata, duk da dama a cikin ciwo take tun bayar barowarta daga can, amma ganin bidiyon ɗan nata ya ƙara ta kwarkwashe ta ainu. Ba ta ko motsi, numfashin da take ne kawai zai tabbatar maka da akwai rai a tattare da ita. Da ƙyar su Ummi suka kutsa cikin gidan, haka aka yi ta kaya kaya wajen wanka ma da ƙyar aka samu mutum biyu suka wanke shi. Mun san mutuwa na saka alhini da sanyin jiki, to saɓanin haka ne a wannan gida. Duk da an cika sosai, amma babu wanda bakinsa ke faɗin alkhairi game da Daɗi, wasu ma a cikin maganganun nasu har da ƙari. Sanda aka fitar da Daɗi domin miƙa sa gidansa na gaskiya, abin ya girgiza Zulaiha da Hauwa. Wai a ce duk yawan mutanen nan ba su wuce mutum 8 zuwa 10 ba suka sallaci gawarsa. Nan aka shigo aka yi ta surutu ana lissafo mutanen. Haɗe kai suka yi waje ɗaya suna ta rusa kuka gwanin ban tausayi. Ma'amma da Baba Laure suka tasa su a gaba da lallashi da ban baki. Cikin kuka mai cin rai Zulaiha ta ce, Allah sarki rayuwa, Daɗi ya biye ma ra'ayi da son zuciya, ya yi wa ƙarshen sa mugunta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Wata daga cikin tsofin da ke wajen ta ce, "An rage mugun iri ne ai." A zuciye fuska taɓa taɓa da hawaye Hauwa ta ce, "Ya ishe ki haka malama, ai an sani, ba sai kin zo kina mananatawa ba a nan, magulmata kawai." Hana ta magana Baba Laure ta cike da dattako. Ma'amma ta kalli mata ta ce, "Haba baiwa Allah, ubansu ne fa, komin lalacewarsu ai ba kya zo gaban su ki faɗi haka ba." Duk da gaskiya matar ta faɗa, amma sum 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 ta tashi ta bar ɗakin. Bayan la'asar sakaliya Abba ya ce Ummi da Ma'amma su fito su tafi, a bar Hauwa da Zulaihat sai an yi bakwai. Ummi na miƙewa, Hauwa ta miƙe. Kallonta suka yi da alamar tambaya. Murya a dishe ta ce, "Ba zan zauna ba, banda gulma babu abin da ake." Zulaihan ma ta ce ba za ta zauna ba, suka miƙe. Anna kan ba baka sai kunne, banda hawaye babu abin da take. Ko gaisuwar ganin ido aka yi mata sai dai ta jinjina kai. Tana ji tana gani suka yi mata sallama da fatan samun lafiya suka bi bayan Ummi. Suna fitowa waje kanin Anna ya taso da saurinsa, babu ko alamar damuwa tattare da shi, ya ce, "Fatima, har tafiya?" Jiki a sanye ta ce, "Ai kuwa." Shiru ya can dai ya daure ya ce, "Da yaran zaki tafi ko?" Kai ta gyaɗa masa tana niyyar wucewa ta shiga mota. Da sauri ya ce, "Dan kar a ce na yi azarbaɓi kuma duka mutuwar jiya aka yi ta, da sai in ce su yaran su tsaya a raba abubuwansa na nan a ba su kasansu." Kafin Ummi ta yi magana Zulaiha ta yi sauri ta karkaɗa kai. Murya a dishe ta ce, "Ni da Hauwa mun yafe, gaskiya ba za mu ci komai a cikin abin da Daɗi ya mallaka ba, a tattara a ba Anna." Tana gama faɗin haka ta shige mota. Hauwa dama tunda ta ji me yake cewa ta yi tsaki ta shige ita ma. Zagayawa Ummi ta shiga, amma Amma ma ta zagaya ta ɗayan side ɗin ta shiga. Suka bar sanan tsaye baki buɗe. Sai da suka yi nisa a hanya sannan Ma'amma ta kasa yin shiru ta kalli Zulaihat ta ce, "Me yasa kika ce haka? Gado ai haƙƙi ne." Murmushi mai ciwo Zulaihat ta yi ta ce, "Ma'amma, ba za mu ci kuɗin haram ba, ko kuma in ce kuɗin jinin bayan Allah." Ɗib wutar kowa ta ɗauke a cikin motar. Ba ƙaramin Duka magana ta yi musu ba. A hankali Ma'amma ta saka hannu ta rungumo su zuwa jikinta bayan shekara 6. Da sauri Zulaiha da ta sake zama wata cikakkiyar mace, masha Allah, ta sako ƙasa. Ma'amma ce zaune gaban TV sanye da gilashin ƙara gani tana kallon Sunna TV. Zama kusa da ita ta yi ta kara mata wayar da ke hannunta ga fuskarta. Muryar Hauwa na jiyo ta ce, "Ran tsohuwa ya daɗe." Karɓar wayar Ma'amma ta yi ta saki murmushi ta ce, "Gawa ta kira mi," haka take kiranta tun san da lukutar masifan nan ta afka mata. Dariya Hauwa ta ce, "Ke kika sa Ihsan ki addaba ta da tambayar menene gawa ta kira mi." Dariya suka gaba ɗaya, sannan Ma'amma ta ce, "To ya yuke, ya mai gidan naki da yara da surukar taki?" Hauwa ta ce, "Lafiya lau muke. Bilal ya je ɗauko su Ihsan daga can gidan Momi, anti Kyauta kenan." Ma'amma ta ce, "A gaishe su in sun dawo." Suka sallama ta miƙa wa Zulaihat waya. Zulaihat bata tashi daga wajen ba, suka ci gaba da magana da 'yar uwarta da take kewa kullum. Cike da zolaya Hauwa ta ce, "Ina yaya Salman ɗin fa?" Harara ta ɓalla mata ta ce, "Gashi a bayana." Suka yi dariya duka. Zulaihat ta ce, "Yaushe zaki zo?" Dariya Hauwa ta ce, "Na gaya miki fa, duk wanda ya riga wani haihuwa cikin ke da Ummi to zan zo." Murmushi ita ma Zulaihat ta ce, "Kin kusa kenan, don Ummi na gab da saukewa kam." Suka sake yin dariya a tare. Hauwa ta ce, "Bari ma na kira ta ita ma." Dariya Ma'amma ta yi daga can inda take zaune ta ce, "Kun addabar min yafa, ku ba a haihuwa kuka haihu?" Kamar dama jira suke, suka kwashe da dariya suna magana ƙasa ƙasa. Masha Allah. Iyalan sun kasance cikin farin ciki da kwanciyar hankali bayan gwagwarmayar rayuwa da kusan kowa ya shiga a ciki. Mahaƙurci, mawadaci. Alhamdulillah, nan na kawo ƙarshen wannan littafin Ra'ayi Ne ko Son Zuciya. Allah ya sa mu amfana da darasin da ke ciki, ya ba mu lada. Kuskuren ciki kuma Allah ya yafe mana. Ubangiji ya raba mu da son zuciya, ya hana mu cutar da kowa, ya ba mu halal mai albarka da amfani.
A yayin addu'a ake samun biyan buƙata, a yayin nema ake samu. Ga wani ahali masu cike da abin al'ajabi, haɗin kansu dole ya burge ka ya baka sha'awa, amma akwai turka-turka. Wai shin a ina? Lauje cikin naɗi.
Lallai kam lauje cikin naɗi, meye laujen, a ina naɗin yake?
Ku kasance da mu a wannan ƙayataccen littafin.
Kai, ya haɗu sosai.
Daga shahararriyar marubuciyar nan taku Mrs. Suleiman Zainab Falalu.
Lauje cikin naɗi.
Labarin wani likita ne za mu baku, Dr. Ali, da shi da budurwarsa Maryam Sada. Ko da yaushe burinsu su mallaki junansu, su yi aure don su hayayyafa. Sun iya tafi da rayuwarsu kafin aure, kuma sun san matsalolin junansu. Tsabar shakuwar da ke tsakaninsu, ba mai iya tunanin cewa za su rabu. Wata rana suna fira, Maryam ta ce, "Dakta na, ya kamata ka kai ni asibitin ku a yi mana gwajin jini kafin mu yi aure." Bayan an yi gwajin jini, babban likita ya tabbatar musu da cewa ba za su iya aure a tsakaninsu ba. Domin jininsu duka AS da AS ne. Tuni idanun Dr. Ali suka ciko da hawaye, ita ma Maryam da ka kalle ta, za ka ga ta yi rama ta lokaci guda saboda tsabar tashin hankali. Bari ku ji yanayin da suka shiga. Wai Dr. Ali, abin da likitan nan ya faɗa da gaske ne? Wai meye ma AS ɗin? Shin da gaske ne abin da ya faɗa? Yanzu shi kenan ba za mu yi aure a tsakaninmu ba? Kana nufin rabuwa za mu yi kenan? Kai, wannan al'amari na Ubangiji, Allah ka sa mu dace.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maryam, wallahi ina da laifi ne ma. Tun kafin soyayya mu ta yi ƙarfi ya kamata a ce mun zo mun yi wannan gwajin, yanzu ban san ya zan yi ba. Gashi kuma mun saba da ke. Kin zama farin ciki na. Kin zama rayuwata. Kin zama abin gani na in ji daɗi a raina. Sai ga wannan kaddara ta zo mana wanda bai zama dole mu iya ɗaukar ta ba. Allah, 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 kana ganin mu.
Allah sarki, abin tausayi. Bari mu ji jawabin babban likita.
Dama mu likitoci mun daɗe muna jan hankalin al'umma da su je su yi wannan gwajin domin al'umma su san a wani mataki suke. Shi gwaji yana da matuƙar amfani ga ɗan adam. Ba dole sai mutum yana da cutar sikila ko kuma cuta ta S ba. A'a, ana samun wasu cututtuka na zamani waɗanda suke hana aure wanda al'umma ba su san da shi ba.
Wannan haka yake.
Zuwa asibiti gwaji kafin aure yana da matuƙar amfani. Ta nan likitoci za su cece ku wajen ba ku gudunmawa. Shin za ku iya aure? Kula da kai shine zaman lafiyar rayuwa. Wannan saƙo ne Daga gamayyar ƙungiyoyin likitoci ta Najeriya.
Tare da haɗin gwiwar gwamnatin jihar Kano.
Addu'a yayin fita daga gida. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi tawakkaltu alallahi wala haula wala quwwata illa billah. Addu'a yayin shiga gida. Bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa alallahi rabbana tawakkalna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya. Barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. Wannan tasha taku mai farin jini, wato Nazarta Hausa Novel. Kalmar nazarta tana nufin za mu rinƙa nazari ne wajen kawo muku abubuwan da za su amfane ku kuma su amfane mu baki ɗaya. Za mu rinƙa kawo muku addu'o'i iri daban-daban waɗanda za su taimaki rayuwarku. Addu'o'i ne waɗanda manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya ce mu rinƙa yi, mu kula da su domin taimakon kanmu a ko da yaushe. Za mu rinƙa kawo muku su akai-akai domin wanda bai sani ba ya rinƙa yi, wanda kuma ya sani ya ƙara, domin shi ilimi kogi ne. Nazarta Hausa Novels taku ce, mu kasance da ku a ko da yaushe. Za mu rinƙa nishaɗantar da ku, wa'azantar da ku, ilmantar da ku, faɗakar da ku, kuma 'ya'yanmu su ilmanta yadda ya kamata. Bayan haka, muna buƙatar shawarwarinku ko kuma nusashe da mu wani abu wanda zai amfane mu baki ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu ta nambar WhatsApp ɗinmu kamar haka: +234 70 8981 6450. Sai mun ji ku.